Shine mai arori halilun abadan da aka faɗa. To ina ne za a tashi? Babul jama'ati. To kaga wajen? Eh, babul jami'in ko? To babul jami'in wannan babi ne matattare a game da hukunce-hukuncen sallah. Kaga wajen? To bismillahir rahmanir rahim. An karɓo daga Abi Qatada al-Haris Haris dan Rabi'i, wato Haris ibn Rabi'i mutumin Madina. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayanku ya shigo masallaci, kai ya ce zai zauna sai ya sallaci raka'a biyu wadda ake kira tahiyyatul masjidi. A wato a nan da aka ce masallaci ana nufin kowane masallaci, amma fa ba bisa umumin masallacin wanda hadisi manzala yake nunawa ba da yake cewa ju'ila liyal arru masjidan wa dahura. A wannan hadisi a fili yake ya bayyana cewa wanda ya shiga masallaci ya ce zai zauna ba tare da ya yi sallah ba, sallar da ake kira gaisuwar ubangijin masallaci, karahiya ne haka. A shiga masallaci a zauna ba ta yatul masjidi ba karahiya ne. A wannan hadisin an samu bambancin fahimta tsakanin malamai a game da me, a game da kamar wanda ya shiga masallaci bayan alfijir ya keto, a ce ya riga ya yi raka ta alfajari, ko kuma ya shiga masallaci bayan ya riga ya yi sallar la'asar kafin rana ta faɗi. To yalla ana bukatarsa ya tahiyatul masjidi ko karahiya ne? To wasu malamai da yawa suka ce eh, ana so ya tahiyatul masjid, kamar Imami Shafi'i, kamar Imam Ahmad ibn Hanbali, sun tafi akan cewa ko bayan la'asar ka shiga masallaci ka zo da tahiyatul masjid. Akwai wasu malaman kuma da suka ce a'a, karahiya ne a ce a sannan za a zo da tahiyatul masjid, saboda an karanta sallah nafila a wakacin, wanda akan wannan Imam Abu Hanifa da Imam Malik da Auza'i da Laisu duk suke kai. Ko da yake a wajen Shafi'awar akwai wata ruwaya da take nuna cewa eh, in an shiga masallacin lokacin da aka karanta nafila to ka a ce za a yi tahiyatul masjid. Su yasa wato su Shafi'awa a nan fuska uku ce daga gare su. Fuska ta farko shine ana buƙatar yanzu, fuska ta biyu ba a buƙatar yanzu, fuska ta uku shine cewa in ya shiga ne don ya tahiyatul masjidin kadai to karahiya ne, amma in ya shiga don wani lamari daban to ya zo da tahiyatul masjidin. To wato Alƙali Iyad shi ya kaito daga Imami Shafi'i cewa ko da bayan la'asar a iya tahiyatul masjid, ko bayan asuba matuƙar dai bayan la'asar ɗin rana bata fara jaja ba, bayan asuba kuma matuƙar gari bai faifaye ba. Saboda shi Imami Shafi'i yana ganin wannan sallar tahiyatul masjid nafila ce wadda take da sababi. To amma malaman masaba suka ce wannan ruwaya ta Alƙali Iyad daga Imami Shafi'i ba a santa ba wurin malaman masabar Imami Shafi'i, yadda Ibnu Daqiq al-Eid yayi bayani akai. To a nan dai akwai maganganu da yawa na malamai, akwai maganganu da yawa na malamai, kuma a gane mafi yawan malamai dai sun ce tahiyatul masjid ɗin nan ana so a zo da ita, amma Dawudu Zahiri da almajiransa suka ce ai wajiba ce ma, ai wajiba ce ma ka shiga masallaci baka zo da tahiyatul masjid ba ka zauna, su a wajen su kayi zunubi sosai, kayi zunubi sosai. Amma sauran malamai suka ce ai annabi ya faɗa sallar da take farilla akan bayi guda biyar ne, hamsu salawatin katabahunna Allahu alal imam. To wannan da yake na akwai bai gangano da yawa da suka shafi wannan mas'ala. Sai alhadisu sani, hadisi na biyu.
An karɓar daga Zaid ibn Arqama, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce, shi Zaid ibn Arqama sahabi ne babba, yana cikin mutanen Madina daga Banul Hazraj. Ya zauna a Kufa daga ƙarshe har ya gina gida a Kufa. An ce hadisan da aka ruwaito daga gare shi daga manzo sallallahu alaihi wasallam sun kai 70, wanda Buhari da Muslim sun ruwaito guda huɗu. Buhari shi kaɗai ya ruwaito hadisai biyu. A Imam Muslim ko ya ruwaito hadisai shida na Zaid ibn Arqam. Shi yasa a Jami'u Muslim, littafin Muslim, akwai hadisai har guda 10 wanda duk Zaid ibn Arqam ne ya ruwaito su. A Buhari ko akwai hadisai shida. To kuma shi Zaid ibn Arqama, Anas ibn Malik ya ruwaya daga gare shi. Haka nan an samu jama'a da yawa daga manyan tabi'ai da suka yi ruwaya daga gare shi. An ce yayi wafati a Kufa hijira ta 68, hijira ta 68. Zaid ibn Arqama ya ce, da can muna sallah mukan yi magana, muna sallah muna magana. Mutum sai magana da abokinsa, gashi yana daura da shi alhali suna sallah. Sai da aya ta sauka, aya da take cewa ku tsaya ga Allah kuna masu ibada, kuna masu shuru. Aka umarce mu da yin shuru, aka hana mu daga yin magana. Wanda wannan hadisin Buhari da Muslim sun ruwaito shi, haka na Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. To an kabar daga Ibrahim Umara da Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sun karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wakacin da zafi ya tsananta, ku sanyaya da sallah azhar, kar ku ce za ku yi ta ana tsakiyar zafi, ku bari gari ya fara sanyi. Haƙiƙa tsananin zafi daga tururin wutar jahannam ne, daga tururin wutar jahannam ne. Wato wannan zahiri dai yana nuna ana so a sanyaya ne da sallah azhar. Amma akwai cikin malamai kamar Imamu Ashab Maliki nan da ya ce ai la'asar ma ana so a sanyaya da ita in ana zafi, ana zafi to a sanyaya da la'asar, in ji shi Ashabu. Amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa a'a, azahar ake sanyayawa. A nan bai faɗi gwargwadon, ba faɗi gwargwadon yadda za a sanya ba a wannan ruwaya ta hadisi. A Shafi'awa suka ce gwargwadon yadda ake so a jinkirta ɗin har ya zamo an sami inuwa, inda masu tawowa masallaci sa iya ringa bin inuwa, sa iya ringa bin gindin katangu da yake inuwa ta sauko, ba sai an shiga rana ba. Wajen Malikawa suka ce ana jinkirta azahar har a ce inuwar abu ta ƙaru da rubu'insa. Misalan idan tsawon abun mita 1 ne, to a ce inuwarsa a ƙasa ta kai mita 1 da santimita 25, ta ƙaru da rubu'insa kenan. To alhamdulillah, sai mu tashi a hadisi na huɗu ne ko? To alhamdulillah.
Dangane da wannan hadisi na farko, kuma wasu kan rubuta la ya jalis, nahiya ce ko nafiya ce a
La ya jilis ta nahayi ce, ta nahayi ce. Wannan yake tambaya dangane da cewa liman ya sauya, ya tausa daga inda ya sallah bayan ya gama sallah. To malamai ya ce suna cewa shi liman ya koma ga ɓangaren kudu ya fuskanci kudu, amma hadisai suna bayyana cewa sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya gama sallah fuskantar mutane yake, wani lokacin ma yana tunatar da su ya musu nasiha. To kaka zami ai abin mai sauƙi ne. Abin da yake akwai su malaman da suka ce ai wajen kudu kaɗan, ba wai sun ce kai ya fuskanci mutane ba, abin da suke nufi kai ya fuskanci mutane gaba ɗaya, yadda zai zamo kamar ya ƙura musu ido ko yana nuna musu kansa. Abin da suke nufi shine ya wajen kudu kaɗan, yadda zai zamo yana kallon mutanen amma fa Ba ya ƙuna musu ido ya fuskance su gaba ɗaya ba. Yawwa, shine babban manufa a nan. To alhamdulillah.